Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Matar da ta yi wasa ta bi maza ko maza suka bi ta, sai ta dawo hayyacinta ta tuba zuwa ga Allah, sai take so za ta sake sabon, za ta sake aure. To a shari'a sai ta yi wani abin da ake ce da shi istibra'i. Istibra'i ta yi, sai ta jira ta yi jini ɗaya, jini ya zubo. In a wata-wata take, in ma a meye take dai, sai jini ya zubo. Wannan jini da zai zubo zai nuna cewa ba ta da ciki, saduwar da ita da aka yi babu ciki. Ɗaya kenan. Duk wanda zai auri yarinya budurwa da ake zargin maza suna binta ko tana bin maza, ka san yana faruwa. To lallai kafin ka aure ta sai ka tabbatar ta yi jini ɗaya sannan ka aure ta. Sannan ina ba da shawara ga duk wanda zai auri yarinya budurwa a wannan zamani, ya tabbatar sai da ta yi jini, sai da ta yi jini a gidansu kafin a kawo masa ita. Ko ya tambaye ta, ba wani ɓoyewa, ai matarka ce. Ka san hilar da za ka yi, wataƙila ta maka ƙarya, wataƙila ta gaya maka gaskiya, ko kuma a sa iyayenta a ce ana so iyayenta a gane yarinya nan ta yi jini ko ba ta yi jini ba. Wani zai ga abin akwai nauyi ko wani abu, ba wani nauyi. Ɓarnar da take faruwa akan rashin yin haka ɗin tana da yawa. Yanzu muna ta samun fatawowi da yawa. Yanzu a wannan shekarar ni dai a cikin abin da aka fi yawan tambaya na mai tada hankali a wannan shekarar shine yawa yawan mutane suna bugon mun waya, mutum ya ce ya yi aure matarsa ta haihu a wata 5, ya yi aure matarsa ta haihu watan ta 6, wani ya ce wata 7, wani ya ce kaza. Na mun yadda a shari'a an ce in ɗa ya kai wata 6 za a danganta maka shi, mun yadda. Amma fa in a situation whereby a gaskiya ne, mace ce ka auro ta yarinya, tana zuwa gidanka wata ɗaya sai ta fara murɗe-murɗen ciki, alamar ciki. Na'am, an ji wata ɗaya zai iya yiwuwa ta samu juna biyu. Sai aka je aka kai ta scanning, sai aka duba ta, sai aka ce ai alhamdulillah, likita bai sani ba, yayi hamdala, ya ce an samu rabo. Sai ya kattaba maka watansa 3, sai ya rubuta maka watan wannan ɗan na cikin ita amaryarka yau watanta 1, amma tana da ɗa mai wata 3. Shikenan sai ka zo ka zauna ka ce kana jira in ta yi wata 6 ta haihu ɗanka ne?
Wani ya taɓa magana game da abin da ya shafi aure da ake na zamani yanzu. Wannan fasadin ya ɗaure mun kai matuƙa, wanda dama wasu dama sun jima suna yi, mun jima muna jin wannan, but abin yanzu an ce yana ƙara yawa. Wato fasadin shine mace yanzu idan an sa mata rana za ta yi aure, to sai to dama ka san galibi wasu mata suna da tsofaffin samari. To kai da ka zo ka kasa samarin, sai ta ji akwai wanda ka kasa shin har yanzu soyayyansa bai gama fita a zuciyanta ba. Kun san me suke yi? To sai ta bari sai an sa rana. Wannan yana gaya min abin ya faru ne a gaban abokinsa, ya zo yana bashi labari. Zuwa yayi da mashin, wato bari in ƙarasa tukunna dai. Abin da yake faruwa shine mace idan za ta yi aure, da an sa rana ya zama wata sati 2 ko sati 1 a ɗaura aure, shikenan sai ta je ɗakin tsohon saurayinta, sai ta je wai ban kwana. Eh, za a yi ban kwana. Da haka sai ta je sai ya sadu da ita. Bayan ya gama saduwa da ita ko na kwana 2 ko na kwana 3, to bayan wannan shine ban kwanan. Bayan an gama ban kwanan sai ta dawo nan gida, shikenan sai a daura aure da wannan wato ainihin sabon saurayin da aka sa masa rana da ita. Shine abubuwan da mata da dama suke. Shi yasa in za ku yi aure ku yi bincike haikan kafin ku je ku ce kuna son mace, ku yi bincike ku tabbatar da tarbiyyanta.
Idan irin masu samari ne barkatai, to ka gane yadda zaka bi da ita. To wannan shi abin da ya faru shine, shi ɗan mashin ne goyin yake yi, sai ɗauko ta ya kai ta hotel. To shi bai ma san cewa a'a, shi ya ɗauka wannan ɗin ma mijinta ne. Sai da ta yi sati a hotel malam. Bayan lokacin da zai ɗauke ta ne ya tafi da ita ne, sai ya ji tana faɗi cewa da Allah kai sori ka wannan sora kwana kaza aure na. Sai ce aurenki da wata ce da wani wanda aka samu rana wannan kuma da kuke hotel fa? Ta ce a wannan tsohon saurayi na ne, da haka na zo ne mai ban kwana da shi. Sai da suka yi sati a hotel yana saduwa da ita. Kuma yanzu kaga a kaddara za ta je ta yi auren saura sati ɗaya, ciki ya shiga fa, cikin waye? Kaga cikin wancan ne. Haka ake shiga gidajen mutane da 'ya'yan wasu. Wannan musifa haka ta afka mutane a yau. Wallahi da yawa haka yanzu wasu 'yan matan banza suke yi saboda irin miyagun samari da suke tarawa. Sai ga su je suna cewa ai gashi nan gashi nan farin jini ne. To saboda haka idan za ta yi aure sai ta yi bankwana. To wannan bankwanan shine sai a je ɗakin samari a kwanta, a yi sati ɗaya ko kuma kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5. To kai kuma kana nan an kasa ka kasa ki baki cewa kana da mata. Da dama irin wayannan muka samu labarin su da dama. Saboda haka ai kula, yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda zai auren ya kula wajen neman ma'abociya addini, ba wai je auro wacce an riga an gama lalata ta ba. Kaga babu daɗi ciki. A nan wajen yana da kyau ashe duk abin da aka zo mana da shi na wa'azi ko na tunasarwa, to sai mu karɓe shi hannu biyu. Kuma karɓa hannu biyun, kowa ya riƙe abin da yake ganin zai iya yi gwargwadon imaninsa. Domin umarni ko kuma ɗabbaka wani abu na alkhairi yana da wahala a ce ka ɗauke shi gaba ɗaya, ko kuma barin laifi yana da wahala mutum ya bar laifi gaba ɗaya. To amma gwargwadon imanin ka karɓi abin da za ka iya karɓa. An ce kula da sallah akan lokaci, ka zama farkon masu kula da ita. An buƙaci ka yawaita karanta Qur'ani, ka yawaita yi. An buƙaci ka zama mai kula da haƙoƙin makwabta, ka zama mai kula da haƙoƙin makwabta. To kaga a ce wannan ayar su ma sifa ce ta mumunai cewa idan an karanta musu ayoyin Ubangiji, to ba sa wuce ta suna masu makance mata ko kuma suna masu kurmance mata. An fahimta? Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da Annabi ya karanta wata aya na cikin suratul Maryam da yake cewa wato ainihin iza tutla alaihim ayatul rahmani, sai ce kharru sujadan wa bukiya. Idan an karanta musu ayoyin Ubangiji sai su faɗi su yi sujuda suna kuka. Annabi yana karanta wannan aya sai Sayyidina Umar sai ya faɗi yi sujuda saboda ya ɗabbaka umarnin Allah. Yana faɗuwa ya sujuda, yana ɗagowa sai manzo Allah ya kalle shi ya ce to ai Allah ya ce suna faɗuwa su yi sujuda suna kuka, kai kuma ka faɗa kayan sujuda ba kai kuka ba. Sai Sayyidina Umar ya sake faɗuwa ya yi sujuda, sai ga hawaye na fitowa daga idaniyar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wato yadda sahabbai suke ɗaukan ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce yadda kake tunani. Shi yasa yau idan ka duba zukatanmu sun kekeshe game da Qur'ani da kuma sunnan Annabi. Yanzu nawa ne za a ga an karanta aya ana fassara ta, mutane suna wuce ta kamar suna wuce duwatsu. Baka ga babu wani tadabburi, babu wani tunani. Ko da ma baka sanin abin da ake faɗa, akwai lokacin da za a faɗa abin da ka sani ko za a fassara ko tafsirin Alkur'ani, amma mutum ba zai ɗaya ya tintintin ba sai ya wuce ta ba tare da yana nazari ba. Akwai aya da an karanta akan ka take magana, da kai take yi. Akwai ayar da an karanta tana kwadaitar da kai ne. To shi yasa za ga sahabbai duk ayar da ta sauka suna bin ta ɗaya bayan ɗaya sai sun tabbatar da sun yi aiki da ta. Sai sa za ga sun daɗe ba su haddace Qur'ani ba. Mu kuma za ga ga tarin ilimin babu wa ba aiki. Yanzu in ka duba iyayenmu da suka gabata, ba su da ilimin da muke da shi, ko ba haka ba? Iyayenmu da kakanninmu hasali ma ibadan da suke cikin kuskure masu ke yin sa, galibinsu ba su iya sallah ba. Amma wallahi ka je ka duba mu'amalarsu da abubuwa yadda suke ɗaukarsa, akwai abin da suna yi ba aya suka je ba hadisi suka je ba, kawai yanayin rayuwa da al'adarmu ne sun riƙe shi gangam. Mu kuma yanzu ayar ta zo, hadisin ya zo, ya ƙara ƙarfafa mana mun ƙi. Yanzu ka ɗauki zumunci, iyayenmu sun fi mu zumunci. In ka ɗauki kyauta, iyayenmu sun fi mu kyauta. In ka ɗauki taimako, iyayenmu sun fi mu taimako. Na hadisi sai karanta, za a ga ɗan abin da suke da shi na abin da suka san na ilimi, wallahi suna ɗabbaka shi, yasa suka zauna lafiya.
Amma mu yanzu ga ilimin Allah ya bamu, ga tarin fahimta na addini, ga har hanyoyin da za a sami ilimin ya sauƙaƙa. Amma zo ka tadda ga tilin sani kuma ga shagala. Ko ba haka ba? Yanzu kaga da iyayenmu ba wani irin Sunna TV, ba Manara TV, ba Farin Wata ko? Farin Wata tashan wa'azi ne ma kuwa? Wani amma dai suna sa karatu, wata baki da ta ba karatu. Duk ba su da wannan. Amma dan Allah, tsakaninka da Allah, inda tambaye ka, rayuwar iyayenmu wajen bin Allah daidai yake da namu? Duk wa'annan abubuwan da za su ji wa'azi babu shi ba. Amma mu yanzu ga abubuwan da za mu ji wa'azi ya sauƙaƙa. Zai wahala ka kwana ka tashi baka ji an yi wa'azi ba. Za a gan shi a wayanka, ga shi a WhatsApp, ga shi a Facebook, ga shi a ina ne, ga shi ko ina. To har yanzu wai mutum yana nan wai yana da uzurin cewa har yanzu bai san addini ba. Ya kai baka sani ba. Iyayenmu su sun abin da suka riƙe da abin da suka yanzu misali, kamar baka misali yadda suke ɗabbaka abubuwa. Akwai wani hadisi da akan kuskure suka fahimce shi, amma yadda suka riƙe shi hannu biyu ya wuce yadda kake tunani. Ina hadisi nan da annabi yake cewa sadaqatun jariya, sadaka mai gudana ba? To yadda su fassarar ya zo mushi su ne sadaqatun jariyatin. An bayyanta sai ya zama an mai da shi mudafun wa mudafun ilai, madadin na atwal man'ut, sifa da sifa da abin da ake sifantawa. To idan ka ce sadaqatun jariyatin, sadaka budurwa kenan. Idan ka ce sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana kenan, wanda za a riƙa baka ladan. To su yadda suka fahimce shi hadisa a wani lokaci shine sadaqatun jariyatin, sadaka budurwa. Ba shine ake ba da sadaka budurwa ba? Haka suka dinga ɗauka. Da yawa wasu hatta iyayenmu wasu sadaka aka ba da su, suka ɗabbaka abin, suka riƙe abin. Da iyayenmu babu akwati mai taya, akwai ba akwati mai taya ba me yake cewa, me yake na auren nan ne babu eh ko kuma Malam Kabiru ka manta ne lokacin da kai aure, ka manta abubuwan da kai ne? Ba akwati mai taya ba, me yake cewa ne ba? Eh, kwalla kawai suke da shi. Amma mu yanzu kuma ɗaya ƙwallon da za a kai ta shi ɗaki, kaya kala nawa ma za ga yi. To suka zauna lafiya shekara 20, shekara 30, shekara 50 ana ta aure. Amma mu yanzu ga akwati mai taya, ga waye, ga waye, ga waye, ga waye, abubuwan da ake ma mata yanzu. Duk wannan tarin wata ba akwati 30 za a mata. Amma bai hana a ce bayan wata 2 kuma auren ya mutu. Ka lura? Me yake faruwa?